Gaya mishi miliyan 490 zan rubanya mishi bashin sallame shi.
Ai kin riga kin bar shiri tun ran farko.
Wani lokacin ba na gane abubuwa. Ma me na ce ma?
Da kyau, na ji daɗin haka.
Gwamnati ta sa doka. Kuɗi idan ya wuce miliyan 5 to sai ta tuhume ka a ina ka same shi, ta ina wannan kuɗi ya fito. To shi yasa ba zai yiwu in karɓi wannan kuɗi ba, dole sai an mun transfer idan ana so wannan ciniki ta yi.
Ai duk abin da kike so ki tambaya, ki tambaye ni kawai kai tsaye.
Duk wani mutum da ke gan shi akan mulki kamar akan kaya yake. Mutane ne kawai suke ganin sa a matsayin shugaba, amma kuma masu juya shi suna baya. Don haka ki je ki shawara.
Lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi.
Ke Zainab, ina za ki je da wannan abin da yake hannunki?
Tsintsiya ne, shara zan yi.
Na? Shara? Ke mahaukacin ina ce ke?
Me kake? Ni kake kira da mahaukaciya?
In ba mahaukaciya ba ce ke, wace ce ke?
Ni kake kira da mahaukaciya?
In ban da mahaukaci ko mahaukaciya, waye zai shara da hadda? Da tsintsiya ake yin shara, hajiya.
Wallahi idan baka kiyaye ni ba, za mu sa wando kafa ɗaya da kai.
Ki sauke hannunki ƙasa, ki biyayya. Kin ji abin da na faɗa miki? Kuma ki je ki ajiye addan nan. In ba haka ba sai na sassaɓa miki wallahi.
Ya dai?
Abba, kalli yarinyar nan. Hadda ta ɗauka fa a hannunta wai za ta yi shara.
To zaɓinta ne wannan. Zaɓinta ne. Je ki sharan kiyata. Ina so tabbatar maka. Ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji me zan faɗa maka.
Lauje da naɗi.
Kana ji na? Yarinyar nan Shalali tana da ‘yanci ta yi abin da ta ga dama a gidan nan. Kamar yadda kai ma kake da shi. Tana da ‘yanci ta yi duk abin da ta ga dama. Daga yau sai yau, kar ka sake mata magana don ta yi wani abu. Ba wuri!
Lauje da naɗi.
Ci gaba da sharan. Ga wanda ta nan ma. Ta can.
Lauje da naɗi.
Mai gida, wannan shine dillalin da nake maka maganarsa, wanda gidajen marayu da gonaki da filaye suke hannunsa a wannan garin. Mai gida, kar ka gan shi ka kalle shi haka, ya san hannunsa.
Da kyau, na ji daɗin haka.
Mai gida, mun daidaita da shi, ya zo ya karɓi kuɗi ne yanzu haka. Miliyan 400 da ta sayi.
Masha Allah. Filayen da gonakin da gidajen sun yi?
Sun yi, sun yi ba laifi.
Yahuza, Ka je sto ka ɗauko buhu ɗaya daga cikin wa'annan kuɗaɗen.
Na mai gida.
Mu zo madaransu mu irga mu bashi sallame shi. Daga baya ka je karɓar
Na ɗauka cewa transfer kawai za a yi min kuɗin.
Ya ji abin da nake faɗa kuwa? Ina kai ina ba kanka wahala. Ga tsaban kuɗi madara wanda kawai baka zan yanzu Yahuza ya bi ka ka bashi takardun wuri?
Alhaji, gwamnati ta sa doka. Kuɗi idan ya wuce miliyan 5 to sai ta tuhume ka a ina ka same shi. Ta ina wannan kuɗi ya fito. To shi yasa ba zai yiwu in karɓi wannan kuɗi ba, dole sai an mun transfer idan ana so wannan ciniki ta yiwu.
Ka gaya mishi miliyan 490 zan ruɓanya mishi bashin sallame shi ya karɓe su a ƙasa.
Lauje da naɗi.
Jafaru, kar ka yi wasa da damar nan ba. Gashi an kara maka akan kuɗin da kace za ka sayar da wani abu.
Alhaji, maganan nan da nake gaya ma, ko manajan banki za ka mai da ni, wannan magana ba za ta yiwu ba. Yahuza, ina ganin kamar Alhaji bai shirya wannan cinikin ba. Kaga tafiyata.
Lauje da naɗi.
Faruk, ya na ganka cikin wannan yanayi? Lafiya?
Hamza, sai da na faɗa maka. Tun a lokacin da muke Enugu, daga lokacin da aka bani labarin ɓatan Zara'u, na nemi shawaranka da cewa na dawo domin na cece ta tun kafin ta yi nisa. Ka kasa bani haɗin kai. Yanzu ka ga abin da ya haifar ku. Jiya cikin bacci na Hamza, na yi mafarki da Zara'u. Ta faɗa cikin rijiya. Ta miƙo hannunta tana cewa, Faruk, ka taimake ni. Faruk, ka ceci rayuwata. Na zuro hannuna cikin rijiya don na taimake ta. Hannayenmu suna dab da dab. Ta zame, ta dilmiye cikin ruwan. Jim kaɗan Ina duban ruwan sai ga fuskanta ya fito cikin haske da annuri, tana kallo na. Hamza, tana cewa, "Faruk, kai ne kaɗai za ka iya ceci rayuwata daga irin halin da na tsinci kaina a ciki."
Faruk, ina son ka gane cewa wannan mafarki ne. Kuma shi mafarki ba gaskiya ba ne.
Yahuza, ko dai shi ɗan biyar ne.
Shi nan dai, amma an ce a bi doka a zauna lafiya. Shi ma yana ƙoƙarin ya bi dokan gwamnati ne saboda kar a samu matsala. Maganar nashi hakan take. Mai gida, zan baka shawara akan kudadenka da suke aje a store. Me zai hana a taimaki mutane a wannan garin namu, a rarraba musu kudade su samu su yi sana'a, su biya kuɗaɗen makaranta na yara, su samu su ci abinci? Wallahi mai gida, wannan garin namu yunwa ya dami mutane, sun shiga cikin wani hali na masifa, sun shiga damuwa mai tsanani, har ina tosa musu. Ni kuma mai gida, ba na so ka yi asara, shi sa ina baka wannan shawarar.
Kana so ka yi magana ne akan asara? To ni Tanko, asara na yi nesa da ita. Fara ce, baka ce, ban san kalanta ba. Idan kuɗaɗen nan za su riɓe su zama toka, to dan ɗauka ba talakawa garan ƙona su. Ba tun yi wannan gaya ma, ni ba na tausayin talaka. Talaka baya gabana. In za su kwana 1000 ba su ci abinci ba, ni daɗi nake ji, ina farin ciki.
Lauje da naɗi.
Yau ka sani, zuciya na riga ƙeƙashe kan talaka. Ba nuri a jiya ne wasu dillalan.
Faruk, abin da nake son ka sani shine ya kamata ka manta da Zara'u ne kwata-kwata daga cikin rayuwarka. Ka buɗe sabon shafi. Ina nufin fresh life.
Hamza, ka kusan abin da kake faɗa ko? Zara'u ta ɓata ba yana nufin ta mutu ba ne. Zara'u tana raye. Zara'u bata mutu ba. Kuma ni ne nan zan ceto Zara'u daga irin halin da take ciki. Zan ceto ta. Zara'u tana raye.
Ni kaina ba haka nake nufi ba. Abin da nake nufi shine ina son ka manta da Zara'u tun da bata nan. Ka buɗe sabon rayuwa. Faruk, ka sani muna fa ƙaunar ka, muna son ka, kuma ba ma son mu rasa ka.
Ka kusan abin da kake faɗa ko, Hamza? Sabon rayuwa akan Zara'u. Ƙarya ne. Zara'u tana nan. Bari ka ji na gaya maka, Hamza. Soyayya ba ta ƙarewa. Sai dai ta bar zuciya da ƙuna da ciwo da raɗaɗi. Zara'u za ta dawo. Za kuma mu ci gaba da rayuwa tare ni da ita. Zara'u ba ta mutu ba.
Kaga, Faruk, mu shiga daga ciki.
Lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi.
Abba, wani ɗan al'amari ne ya ɗan ya bijiro min, Kuma ina son in tambaye ka, amma ina jin nauyi.
Haba Shalele, ai ƙofa ta a buɗe take. Ai duk abin da kike so ki tambaya, ki tambaye ni kawai kai tsaye. Shalele.
Lauje da naɗi.
Wani matsala ne ya ɗan taso min, kuma ina so ka bani kuɗi don na kashe matsalolin da suke damuna. Kuma kuɗin ba wani yawa ne da su ba, kawai 200,000 ne, kuma ni na san za ka bani.
Shalele, wannan shine kalmar da na tsana. In ji ta. A tambaye ni maganan kuɗi, hankalina na tashi, raina na ɓaci. Ni kaina idan hidima ya tashi wanda ya wuce 1,000 ba na iya yi. To Shalele, in ban da ke manomi ina ya ga kuɗi? Da noma na dogara, bayan noma ba na komai. Za ki tambaye ni wannan kuɗi haka mai yawa har 200,000?
Wani lokacin ba na gane abubuwa. Ma me na ce ma? Ba ni maganin nan ɗan sha.
To ai abin da na jira kenan tuntuni ki. Na san ba a hankalin ki ke ba. To yanzu kin ga ko duk abin da zaki faɗa, faɗa kawai kanki tsaye, Shalele.
Lauje da naɗi, lamarin duniya, cin amana a rayuwa bai da wuya.
Shalele, ya kika ji wannan?
A ji daidai Allah.
Na gode. Na gode, ko in ƙara miki ne?
A, zan bar shi tukunna.
To madalla.
Ina so mu yi wata magana ni da kai ta fahimta.
Babu fahimta a tsakanina da ke, Zainab.
Ya kamata ka bani dama in sanar da kai abin da yake cikin zuciyata.
Ai kin riga kin bar shiri tun ran farko. Ya kamata ki sauya daga ɗabi'unki sannan.
Ba wannan ba. Wasu muhimman abubuwa nake so mu tattauna da kai akan rayuwar Za'arawu. Na ji irin gwagwarmayan da ka yi a kanta. Abin da ciwo a ce kana cike da soyayya, sannan kuma a waye gari wannan abin da kake so ya salwanta. Gaskiya na tausaya maka.
Zainab, ki daina faɗin haka a kanta. Domin ku Zara'u ruhina ne, rayuwa ta ce ita. Zara'u bata salwanta ba, tana raye. Allah sarki Zara'u.
Zan so ka bani dama domin mu yi amfani da ƙwaƙwalwa don bayyanar da wani babban al'amari.
Zuciya da buri take, ɗan adam ka gane, ya kamata mai tunawa rayuwa babu tabbas.
Kawu, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Mun gode Allah.
Ya kwana biyu?
Alhamdulillah.
Sannu kawu.
Yaushe kika dawo?
Na yi kwana 2 da dawowa.
Na samu labarin irin gwagwarmayar da kika yi akan karatu. To mun yi murna Allah ya sa kin kammala komai da komai. To, ni zan ga abin da zan yi domin ga na taimaka ma rayuwarki ni ma ta gefen nan. Insha Allah zan yi. Kin ji ko?
To na gode kawu. Antin tana ciki ne?
Ai ba ta zama a gida. A kullum yawo take fita. Ban sani ba. Ni ne rashin sa'a.
To a ci gaba da haƙuri.
A'a. Sai dai in sallame ta kawai.
Tunda ita ta manta da cewa aljannan tana kafan takalmi ne. A irin wannan halin ne zan ɗaga. Ai sai dai in daɗa dannewa. To na rasa tunanin su da hankalinsu inda yake zuwa. Da duk ƙoƙarin da ake yi da su da wa'azi da malamai suke yi ba sa ɗauka. Inda mu ne aka ce mu zauna a gida mu huta a dinga kawo mana, ina za mu je?
Hakuri ake yi ai kawu.
Ba komai. Na haƙura. Allah ya sa mu dace. To, in kin je ki ce ina gaishe ta, ni ma insha Allah zan zo gidan naku, kin ji?
To, na gode.
Lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi.
A'a yaya, yaushe ka dawo?
Ai, tun last 2 months na dawo. Yaushe kika dawo ke?
Tun last 2 weeks na shigo.
To, congratulations.
Kai ma haka yaya. Na gode.
Za ki je gida ko?
Insha Allahu.
Da Allah ki gaida Umma.
Za ta ji in Allah ya yarda. Na gode.
Gashinka kamar ƙwarƙwata. Ba ni mamaki yadda har kuka bari Honorable yake rayuwa a doron ƙasa, ya fita yana cin dunduniyarmu a gidan talabijin da rediyo. Abun kunya, kun kasa ɗaukan mataki.
Wato mai gida, mun hukunta shi, mun azabtar da shi, wanda ko uwarsa ba za ta gane shi ba. Mun musa azaba kala-kala, amma kuma rashin tunani da taurin kai irin na ɗan adam ya koma yana sake aikata laifin da muka azabtar da shi a kai.
Lauje da naɗi.
Lalle ina so in ji gidan Honorable ana kuka, ana ƙara, yadda maƙotan shi ba za su iya taimakon shi ba.
Mai gida, kana nufin mu kashe shi kenan, mu ɓadda shi a duniya a daina jin labarinsa?
A'a, ba kashe shi nake so a yi ba. Ina so ku la'anta shi ne, inda shi bai mutu ba, kuma shi bai rayu ba.
An zo wurin, abin da muke so kenan. Dama mun jima ba mu sha jini ba. Na ɗauka za ka ce mu kashe shi ne, amma tun da haka ka ce a yi, normal ne, aikinmu ne. Kar ka ji komai mai gida.
Idan kuka yi haka, kowannenku zan kai shi Dubai ko Ingila ya je ya shaƙata. Saɓanin haka zan muku daddaka yadda ake ma akuya. Ku yi zuwan banza, ku kuma ƙare a banza. Ba za ku more kanku ba. Kuna ji?
Lauje da naɗi.
Ku bani wuri.
Rike gaskiya kawai, banda cin amana, arziki nufin Allah ne.
Maganar ruɓanya riba da Tanko yake son in masa na kowane shekara idan na hau kujerar sanata, ni ba zan iya ba. Talakawa zan wa aiki, ba azzalumai ba.
Ke dakata. Duk wani mutum da ke gan shi akan mulki kamar akan kaya yake. Mutane ne kawai suke ganin sa a matsayin shugaba, amma kuma masu juya shi suna baya. Don haka ki je ki shawara, kuma ki yi tunani. Idan har kina son kujerar sanata, sai ki neme ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lauje da naɗi, wanga al'amari bai zo da daɗi ba. Inda rai ashe akwai buri, har yau ban gane 'yan adam ba. Mai son kaso na gaskiya, gane shi kwai wahala. Makancewan idanu, san ba ciwo ne ba, makancewan zukata shi ne illa babba. Hasada mu rage yawan kyashi, dan ba alkhairi ne ba. Duk mai yi cikin rayuwa ba zai taɓa nasara ba, ba zai taɓa nasara ba. Hasada taki, hasada dodo, hasada dodo, ƙarshe mai yinta ne take cinyewa. Mai gina ramin mugunta, daidai tsayin ka kai gwadawa. Dan watan wata rana tayo ka afkawa. Lauje da naɗi, ga lauje da naɗi, lauje da naɗi, ga lauje da naɗi.
Namali ya mutu. Shikenan. Asiri na zai tono. Duk wani shirin mugunta na zai wargaje. Namaliya! Namaliya!
Lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi.
Lauje da naɗi.
Lamarin duniya, cin amana a rayuwa bai da wuya. Lauje da naɗi, lauje da naɗi ne an kai ya ‘yan uwana, sai koyi. Lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lamarin duniya, cin amana a rayuwa bai da wuya. Tare suka taso, cin amana ba daɗi. Lauje da naɗi ne an kai.
Abota ba ta to zarta ba. Lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lamarin duniya, cin amana a rayuwa bai da wuya. Yanzu an yi nisa, ba batu na fansa, ba da na sanin lamari wanda dan adam bai san shi ba. Lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lamarin duniya.